نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 6 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Alminnatar Radiyya fi sharhi Ad-Durratul Madiyya fi nazam Tauhid Rabbil Bariyya. Za mu ɗan ɗauko baya mu koma feji kafin mu shiga fasali na biyu fi bayanin aqidat ahli sunna wal jama'a fi sahaba. Za mu koma baya mu karanta wasiyar nan da Annabi ya mana da nace tana da muhimmanci, ƙarƙashin baitin nan da ya ce ausa bihim nabiyuna wa shaddada. An gane? Wato kana buɗe baya za ka gani. Eh, kana buɗe baya bayan ainihin alfasal sani fi bayanin aqidat ahli sunna wal jama'a, ya ka duba baya in dai naka irin mai sharhin ne, shafi na 446 kenan, da ya ce ausa bihim nabiyuna, Annabi ya mana wasiya ga Ahlul Baiti. Daman fasalin da muka yi yana mana bayani aqidar, an gane, muminai, aqidar Ahlus sunna wal jama'a akan Ahlul Baiti. Shine fasalin da ya mana wancan baya. Da Allah ana ganewa, wajibi ne mu kaunace su, mu so su, su Ahlul Baiti. Su waye Ahlul Baiti? Duk yayi mana bayani. To shine nace za mu ɗauko ɗan wannan sharhin baitin, sai mu ɗan faɗi hadisin nan da Imam Muslim ya kawo gashi, sai kuma mu ainihin shiga fasali na biyun. Yace awsa bihim nabiyuna, Annabi ya mana wasiya akan ainihin wato iyalan gidansa. Wa shaddada, ai shaddada fi sha'anihim, ya tsananta akan sha'anin iyalan gidansa. Wa akkada al'amra, ya ƙara jaddada umarni fi ta'zimihim, wajen girmama Ahlul Baiti, wajen girmama iyalan gidansa. Faqad akhraja Muslimun, to gashi nan shi nake so mu biya. Hakika Imamu Muslim ya fitar fi sahihihi, a cikin sahihinsa, an Zaid bin Arqama, daga Zaid dan Arqam. Qala, Zaid dan Arqam ya ce, shafi na 400 ne da 46, shafi na 446 irin nawa ne. Malam ango haka dawo kai, alhamdulillah, ga yana ango ne, kun gane shi, shine wanda yaron nan kwanaki ko kuwa eh wanda akasari duk ba mu je ba, a can wani kauye akai ko eh ina ne Ƙofar Na Isa. Eh, ni dai ban samu damar zuwa ba. To Allah sanya alkhairi, Allah sanya alkhairi. Ka ga shi ya dawo bai fi sati ba fa, ka gani ka, alhamdulillah, sanda zuwa. Eh, ana cikin hutu ne akai ko? To alhamdulillah, to Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Faqad akhraja Muslimun, haqiqa Imam Muslim ya fitar fi sahihihi, a sahihinsa, an Zaid bin Arqam, daga Zaid dan Arqam radiyallahu anhu, kale ya ce qama Rasulullahi yawman, wata rana Annabi ya tsaya fina, a cikin mu, khadiban, yana mai mana huduba, bima'in, a wani ruwa ne, yud'a Humman, ana ce ma Humman, ana ce ma Gadiru Hummin, wato wani ruwa ne a wajen, an gane, daga san dan ruwa haka, bai kai dai, bai kai kamar dai kududdufi haka, an gane, bai kai tafkeken ruwa ba, shine ake ce ma Gadiru. Dama ana cewa wajen Gadiru Hummin. Baina Makkata wal Madinati, tsakanin Makka da Madina yake wajen, tsakanin Makka da Madina ne. Famidallah, da ya tsaya a hudubar ya gode wa Allah, wa sana alaihi, yayi kirari ga Allah, wa wa'aza, yayi wa'azi, wa wa'aza, yayi wa'azi, wa zakkara, an gane, ya faɗakar, ya nusatar. Sun makala, sai ya ce amma ba da bayan wanga ya gabata, ala, ku saurara ku ji ayyuhan nasu, ala, ku saurara ku ji ayyuhan nasu, fa inna ma ana basharun, to ni fa dan adam ne, yushiku, ya kusa, an ya ce ya rasulun rabbi, ni ma jakadan Ubangiji na ya zo min, fa ujiban amsa mar. Ma'ana ni ma dan adam ne, yadda dan adam yake mutuwa ni ma zan mutu, shine ma na dan adam nan da yake nufi, an gane, ba zan ci gaba da rayuwa ba a ce kullum za a gani, an gane. Ya kusa jakadan Ubangiji ya zo min, yana nufin mala'ikan mutuwa ya zo min kuma in amsa kiransa. To wa ana tarikun fikum saqalaini, zan ban muku nawayaya guda biyu, an gane, zan mutu zan bar muku nawayaya guda biyu. Awwaluhuma, na farkon su, kitabullahi, littafin Allah ne, littafi ne mai nauyi malam, a kula da shi.
Fihi al-huda wan nuru, a cikin Alqur'ani akwai shari'a, akwai haske. Kaga yadda yanzu ake kan tafi da Alqur'ani, an gane, aka wawatsar da shi, ba a damuwa da a karanta wasu ba, ba a damuwa da a san manoninsa, ba a damuwa da a san hukunce-hukuncensa, an gane ko? Ma'ana abin da nake nufi, yadda aka girmama ilimin zamani da ilimin boko, ba a girmama Alƙur'ani haka ba. Da yanzu da an ce ma Alƙur'ani ana biya kaza, ana iya mutane sun ba za su biya ba, amma ya je can ya biya miliyan 1 a tamfa. Da Allah, ana biyan miliyan 1 a tam a karatun Alƙur'ani yanzu? Malai Sako, ana biyan miliyan 1 a tam? Ba sa biya wallahi, ɗauke yayansu za su yi, ɗauke yayansu za su yi. An gane, 1,000, 2,000 ya kace ɗauke, haka rashin girmamawa ne. Shine ma'anar abin da nake nufi, rashin girmamawa ne. An gane, ba a damu da a zo a tsaya a iya shi sosai ba, amma can za a ɗebe su a kai su makaranta arna wai don su iya turanci. Amma yanzu ba za a damu a kawo su inda za su iya larabci ba, kuma larabci in suka iya shine sanin addini. Duk wanda bai iya larabci ba zai fahimci addini ba. Mu ma larabci da muka iya ne yanzu kaga inda muke tafasarawa malam, larabci ne sinadarin. Na fata an gane ko? To ba za a damu da a iya ba. An gane, yanzu ka buɗe makarantar larabci ka ce ka sa 40,000 40 a tan ma ba za a sa yanka ba, ba sa ba dai ba, wala ba su yadda ba. Kaga ba miliyan miliyan ka ce ba a tam, an gane, wallahi ba su sa malam, wai dai akwai musu kyauta, to kyauta ko ba zai yiwu ba. Awwaluhuma, na farkon su, kitabullah, ku tsaya ku kula da Alqur'ani. Annabi ne mana wasiya. Fihi alhuda wan nuru, a cikin Alqur'ani yake samun shari'a da kuma haske na rayuwar duniya da rayuwar lahira ma. Fa khudhu, annabi ya ce ku yi riko bi kitabillahi, da littafin Allah, wastamsiku bihi, kuma kalkale masa. Kaji umarnin da annabi ya mana kenan, tsaya a iya shi tilawatan mala, an gane, wa qira'atan wa tadabburan, an gane, wa tafsiran, duk a san shi, a san Alqur'ani, a yi tadabburin sa, a san ma'anonin sa malam, a haddace shi, an gane ko? Eh, a rinka tadabburi, a san tafsirin sa, wannan wajibi ne. Fa hassa, kai annabi ya zaburar malam, ala kitabillahi, akan littafin Allah, in ji Zaid bin Arqam, ya ce wa raggaba fihi, ya kwadaitar, ta kawo ya kwadaitar akan Alqur'ani, wanda yanzu shine abin da ya kamata mu makalkale masa. Wallahi za ku yi albarka, yayan ku za su yi albarka, amma kun watsar da Alqur'ani malam, ina yara za su yi albarka? Ba yadda za yi albarka. Sannan sun makala sai ya ce wa ahli baiti, nabiyin kenan, nabiyin da nake ainihin cewa ainihin na ban muku su nauyaye ne guda biyu, iyalan gidana, ahlu baiti, iyalan gidana, uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina gargaɗin ku akan iyalan gidana. Uzakkirukumullah, ina gargaɗin ku ku ji tsoron Allah a iyalan gidana. Uzakkirukumullah, ina gargaɗin ku ku ji tsoron Allah fi ahli baiti, a iyalan gidana. A duk mumini yana ƙaunar iyalan gidan annabi. Yadda muke son annabi haka muke son iyalan gidan annabi. Yadda ka san kimar annabi da darajar annabi, kake martaba shi, kake kimanta shi, haka za ka kimanta iyalan gidan annabi. In Allah ana ganewa, kana wulaƙanta iyalan gidan annabi, ka wulakantar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqala lahu Husainu, sai Husainu ibn Imran, aminin annabi ne, sai ya ce da shi, man wa man ahli baitihi, wane ne iyalan gidan annabi ne? To ya ce da Zaidi kenan, wannan ba Husaini bin Imran din ba ne, an gane, ai wannan ahadu rijali ne, an gane, ahadu rijali sanadi ne, ma'ana tabi'i ne. Sai ya ce da Zaid bin Arqama, wai su ya to iyalan gidan annabi? Alaysa nisa'uhu min ahli baitihi, shin ya matayensa ba iyalan gidansa ba ne? Qala, sai Zaid bin Arqamin ya ce nisa'uhu min ahli baitihi. Bai da an ce iyalan gidan annabi, dama iyalan gidan mutum ai iyalansa ake fara hararowa, matansa iyalan gidansa ne, ƴaƴansa iyalan gidansa ne. Walakin sai dai ahla baitihi, iyalan gidan annabi suna da faɗi. Man hurima sadaqatu ba'dahu, wanda aka haramta musu ba su sadaka, wanda ba sa cin zakka, ba sa karɓar zakka daga cikin ainihin iyalan gidan annabi, wanda aka haramta musu cin zakka suna daga cikin iyalan gidan annabi. Su annabi yake ƙara jan hankalinmu a kansu don kada mu manta cewa ba su a ciki. Don kai tsaye da an ce iyalan gidan annabi, za ka hararo matansa, za ka hararo 'ya'yansa, za ka hararo me, an gane, jikokinsa. To akwai wasu ma ban da su, su ma iyalan gidan annabi ne. Su waye? Su ne wanda a shar'ance ba a ba su sadaka, haramun ne. Daman annabi da shi da matan nasa da 'ya'yan nasa Da jikokin nasa da kuma wanda za mu ambata ma yanzu, haramun ne su ci sadaka. Kala ya ce wa man hum, suwaye? Kala sai ya ce hum alu aliyin, kaji ba, iyalan gidan Sayyidina Ali, matar Sayyidina Ali da 'ya'yanta, na Fadima kenan, na fata an gane, da 'ya'yanta. Wa ala aqilin, da iyalan Aqilu. Aqilu wan Sayyidina Ali ne, ya girme wa Sayyidina Ali da wajen shekara 10, shi ma musulmi ne, an gane. To 'ya'yansa wanda suke cikin musulmai da matansa iyalan gidan Annabi ne. Wa alu Ja'farin, da ali Ja'farin, na fata an gane, su ma 'ya'yan me, 'ya'yan Abu Talib ne, dan Abu Talib ne, shi ma wan Sayyidina Ali ne, 'ya'yansa da matansa su ma iyalan gidan Annabi ne. Wa ali Abbasin, da ali Abbasin, ammin Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyalan gidansa, 'ya'yansa su ma iyalan gidan Annabi ne. A wata ruwaya wa alu Hamzata wa alu Harisi, da alayen Sayyidina Hamza da alayen Harisu, akwai ruwa da ta ƙara su, kaji wajen guda shida kenan. Nan ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, guda shida ne, su shida ne. Wa ala Hamza wa ala Haris, an gane, dukkan su Harisu amman Annabi ne, Hamza amman Annabi ne, kamar yadda Abbas yake amman Annabi. Dan Allah ana ganewa, akwai ruwa da ta kawo wannan din. Qala kullu haula'i, duk waɗannan hurima sadaka, an haramta musu karɓar sadaka, an haramta a ba su sadaka, sai dai ka ba su hadiyya. Zakka ake nufi da kuma sadaka ta taɗawu'i ma ba a ba su, haramun ne su ci. Waɗannan su ne iyalan gidan Annaba a fahimtar Ahlus sunna, jamhurin malamai, banda yan Shi'a. Yan Shi'a su a wajen su iyalan gidan Annabi ko matansa ba sa sawa, an gane. Kawai a gidan Sayyidina Ali wane ne iyalan da in kaji an ce Ahlul Baiti a wajen yan Shi'a, Husaini suke nufi da mai da yayansa, ko Hassan ba ruwansu da shi. Ballantana suna na Zainab, Zainabu da Ummu Kulsum, duk bayan Sayyidina Ali ba ne. Akwai Zainabu, akwai Ummu Kulsumi, akwai Hassan, akwai Husaini. A wajen yan Shi'a Husaini kadai shine iyalan gidan Annabi. Zaka ji suna labbaika ya Husaini, zaka suna labbaika ya Hassan, an gane. Ai da sai labbaiki ya Zainab, labbaiki ya Ummu Kulsum, labbaika ya Hassan, labbaika ya Husain, duk ba iyalan gidan Annabi ba ne. Da Allah ana ganewa. To a wajen yan Shi'a ku kiyaye da kyau, ba addini ba ne, batattu ne, Allah ya tsare mu sharrin su. Iyalan gidan Annabi suna da faɗi, su ne wanda Annabi ya faɗe su can, daman su da an hararo su za ka kawo, an gane. Sai Annabi ya ce ga waɗansu ma wanda in an faɗi iyalan gidan Annabi ba za a hararo ba, su ne wanda a hassa Annabi ya shigar da su. Da Allah ana ganewa, wanda da kai a tunaninka babu su, su ne irin su Ali Aliyin, an gane, Ali Ja'farin, Ali Aqilin, Ali Abbasin, Ali Hamza, Ali Al-Harisi. Dan Allah kuna ganewa, da an hararo ba za a hararo su ba, an gane ko? Wa za a hararo? Matayensa za a hararo da ƴaƴayensa da jikokinsa. Sai Annabi ya ce a waɗannan ma suna ciki, kamar yadda Zaid ya faɗa, don sun tambayi Annabi ne, Annabi ya ce iyalan gidana su ne wanda aka haramta cin sadaka. Shine Zaid bin Arqam ya rawaito mana. To ya kamata mu kula da waɗannan. Da Allah ana ganewa, shine hikimar da nake so mu karanta wannan hadisi, yana da muhimmanci mu kiyaye, an gane, yadda za ka kaunaci Annaba ka za ka kaunace su. Kuma haka Ahlus sunna, duk wanda yake haka da an ce Ahlus sunna wal jama'a, mabiya sunnar Annabi, mabiya sabon Annabi, mu kenan, aqidan mu kenan, an gane. A waɗannan iyalan gidan Annabi gaba ɗaya ba ware, duk gaba ɗayan su muna ƙaunar su, an gane, muna soyayyar su, muna girmama su, an gane, duk a muna kare kimarsu da martabar su, muna gaba da ƙiyayya ga dukkan wanda yake ƙiyayya da su, da duk wanda baya ƙaunar su. Duk wanda yake son su, yake ganin kimarsu da darajar su, muna ƙaunar sa. Dan Allah ana ganewa, wannan ita ce aqidar mu. Ina ganin, ina jin ka. Eh, ban ji ba. Ammomin sa mata da ainihin wato Safiya kenan kake nufi, ina fata an gane. Gaskiya ba faɗe ta ba, amma dai man haruma alaihi sadaka, ita ma tana ciki dan mumina ce. Dan Allah ana ganewa, eh, ita ma iyalan gidan ne, ƴaƴan Hafsa, ƴaƴan Safiya yake nufi. Da Allah ana ganewa, kaga ba ambace ta nan ba. Da Allah ana ganewa. To amma ba mamaki ita dan mace ce, ina fata ka fahimce ni, dan ka san su iyalanka abin da ya shafi dangin uba su ne iyalanka, ba dangin uwa ba. Ina ba mamaki sa ba shigar da ita ba, ina fatan ka gane. Saboda ka'ida ɓangaren maza duk nan ba maza ba ne, an gane. Haka baka ji an ambace ta ba, to ba mamaki gaskiya babu ita. Wa alaikum salam.
Bayan sai da na gaba ɗayan su kenan.
Gaba ɗayan su.
Ɓangaren matansa wanda ba ɓangaren.
Ba ɓangaren Nana Fadima ba, wani suna cewa Nana Fadima kawai, banda waɗancan ɓangaren.
Sai ɓangaren ƴaƴansa na Nana Fadima, an gane. Wasu kuma suna ganin a'a, ina fata an gane, kuma shi ya furin jaye, ƴaƴan Sayyidina Ali gaba ɗaya Ahlul Baiti ne, ba sai ƴaƴan Nana Fadima ba, domin Ali Aqilin akwai ƴar Nana Fadima a tare da su, Ali Jafarin akwai Nana Fadima a gidan, Ali Haris akwai Nana Fadima a gidan. Saboda haka ƴaƴan Sayyidina Ali gaba ɗaya Ahlul Baiti ne, da ƴaƴan Nana Fadima da ƴaƴan da ba Nana Fadima ba, an gane. Muhammadu bin al-Hanafiya kaga yana ciki, duk ƴaƴan Sayyidina Ali ne, dan alu aka ce da matansa da ƴaƴansa duk suna daga cikin Ahlul Baiti. Ina fata an gane.
‘Ya'yan duka sun zama suna da fuska biyu ke. Su wancan kuma suna da ɗaya.
Ɗaya ɗaya kenan. Kaga ita wannan za a ce jikokin annabi ne, an gane, jikokin Sayyidina Ali ko ƴaƴan Sayyidina Ali. Amma waɗancan za a iya cewa ƴaƴan Sayyidina Ali, ala aliyin, ana ganewa, ma'ana waɗancan za su fi waɗannan daraja da kima. Kamar na Fadima, kaga annabi ya ce bid'atun minni, da Allah ana ganewa. To wannan dai ku kiyaye ku waye, ita ce fahimtar magabatan mu Ahlus sunna wal jama'a, jamhurin malamai, in banda wanda suka bauɗe su ne yan Shi'a. Kamar yadda na gaya muku, su a ala aliyin din ma ƙwaya ɗaya suke ƙauna, shine Sayyidina Husaini. Ina fata an gane, shi ma saboda ya aure yarsu ne, an gane, yar Yazdajirdu, an gane, wani sarkin su, sarkin Farisa, sai yasa suke man wannan solidarity din. Yasa suka ce ita wannan yar ita ce ita kuma ta haifi ainihin Aliyu da kaji ana ce masa Zainul Abidina. Sai yasa amma dangin a ƴaƴan Sayyidina Husainin ma gaba ɗaya Aliyu Zainul Abidina ƴaƴansa to su suke wa solidarity, saboda ainihin ɗan Yazdajirdi ne. Wata baiwa ce da aka kamo ta a can da aka yi yaƙin Farisa, da aka zo sai da na Umar ya rarraba su ga ƴaƴayen sabon annabi, ya bawa Ibn Umar. To me yasa Ibn Umar ba sa ƙaunar ƴaƴansa? An gane, ƴaƴansa ne duk gaba ɗaya, ya bawa sai dan sai da na Ali, sai da na Husaini, an gane. To ce ta haifan mar Aliyu Zainul Abidina. Da haka suka ce akwai jinin allantaka da yake bin wannan, saboda su duk alloli ne ainihin wato sarakunan su. Dan haka zaka ga Aliyu Zainul Abidina da shi da ƴaƴansa, a nan zaka je a yimma ne yan Shi'a. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Alfasal sani, mu duba fasali na biyu, fi bayanin aqidat ahli sunna wal jama'a. Kamar yadda wancan sati mun yi ma bayanin aqidar mabiya sunnar annabi da jama'a fi alil baita, a alayen gidan annabi. To yau kuma ga wata masala da ya ɗauko, aqidar mu ahli sunna wal jama'a fi sahaba, a wajen sahabbai. Me matsayin sahabbai a wajen mu? Me matsayin sahabbai a wajen mumini? Me matsayin sahabbai a wajen ahli sunna wal jama'a, mabiya sunnar annabi da mabiya sahabban annabi? Dan an ce jama'a ana nufin jama'ar sahabban annabi. Da Allah ana ganewa. Gata: ashabu khairul khalqi ardal khalqi lillahi ba'da al anbiya bil haqqi, as-sabiquna as-salafu al-akhyaru, ahlu ridha wal usbatu al-abraru, hubbuhum at-ta'atu wal imanu, bughduhum an-nifaq wat tughyan. Kajiba Allah ya kare mu. Abarru al-ummati quluban amaqu ilman wa arsahu iqtida'an asdaqu, aqalluhum takallufan qad sabaqu بصحبتهم ونصرتهم فحققوا, زكاهم الله فشأنهم على وزاد فضلهم على جل الملا, أغلاهم قدرا وأجرا أثقلوا ميزان الصديق وهو الأكبر. To mu tsaya nan din, mu kararo mu ji, sai mu shiga mu rinka bin su ɗaya bayan ɗaya din. Malam ya ɗauko bayani akan sabon annabi a dunkule kafin ya zo ya yi shi kuma filla filla. A sahabu khairul halaqi, sahabban fiyayyen halitta shine annabi. Sahabban fiyayyen halitta shine annabi. Aradal halaqi, barkaji falalarsa ta farko, su ne wanda Allah ya fi yarda da su duk duniya, ba wanda Allah ya fi yarda da su. Ba da la'anbiya, bayan annabawa, bila haƙƙi, su ne wanda Allah ya fi yarda da su da gaske bayan annabawa. Ka cire annabawa, a duk duniya ba wanda Allah ya fi yarda da su, an gane, su ne yardaddun bayi a wajen Allah, annabawa ne. To daga annabawa sai wa? Sai sa ashabu khairul khalqi, sai sahabban fiyayyen halitta. Su ne me? Barka da taken su, su ne as-sabiquna, su ake cewa as-salafu, su ake cewa al-akhyaru, su ake cewa ahlur rida, Su ake cewa usbatul abrar. Mala, wannan duk taken sahabbai ne. Da Allah ana ganewa, duk falalarsu ce, duk sufofinsu ne, duk darajarsu ne, duk kimarsu ce. As-sabiquna, su suka riga yi shiga addinin musulunci. An gane, su suka shaƙe duk wata falala da daraja bayan annabawa. As-salafu, su ake cewa salafu. Duk sanda kaji mun ce salaf, magabatanmu, to su ake cewa salaf. Al-akhyaru, su ne zaɓaɓɓu a cikin halittun duniya gaba ɗaya bayan annabawa. A halittun Allah gaba ɗaya su Allah ya zaɓa bayan annabawa. Ahlul rida, su ake cewa ahlin yarda, wanda Allah ya yarda da su. Wal usbatul abraru, su ne jama'a masu biyayya ga Allah. Malam, ba wata jama'a da ta bi Allah bayan annabawa irin sahabbai. Yasa ake ce musu al usbatul abraru, jama'a masu biyayya ga Allah. An gane, mutanen kirki masu biyayya ga Allah. Wannan duk kirarinsu ne, takensu ne malam. Hubbuhumu, kaga san sabon annabi a da'atin ibada ne, biyayya ce ga Allah malam. Wal imanu, san sabon annabi imani ne. An gane, buguduhumu, kiyayya ga sabon annabi annibabu, munafunci ne. Wadda guyanu, fita daga biyayya ga Allah ne. Jama'a, da Allah kuna ganewa, duk wanda yake kin sabon annabi munafiki ne. Wannan hadisi ne za mu karanto mai nan gaba, hadisai ne ya ɗauko yake markaɗe su. Da Allah ana ganewa, yake gaya maka san sabon annabi ka ji da kyau. An gane, eh, biyayya ga Allah ne, ibada ce, sannan imani ne. Kin su kuma, an gane, munafunci ne, fita daga rashin biyayya ga Allah ne. Abarul ummati, su sabon annabi su ne mafi biyayyar al'umma gaba ɗaya ta al'ummar annabi Muhammadu. An gane, kuluban, a wajen zuciya. A zuciya ba wata zuciya da take da biyayya ga Allah ta ƙarshe irin sabon annabi. Zukatansu masu biyayya ga annabi ne, masu biyayya ga Allah ne ƙarshe, su ne fiyayyu. Duk inda wani mutum ya kai, an gane, zuciyarsa ta kai da tsarkaka, ta kai da biyayya ga Allah, to sabon annabi sun linka shi. A amako ilima, duk inda wani mutum ya kai da zurfin ilimi, sabon annabi sun fi shi sanin Allah, sun fi shi sanin annabi, sun fi shi sanin addinin Allah. Shine a amako ilman. Sai yasa iliminsu shi ake fara gabatarwa kan ilimin komai. Fatawarsu, abinda suka faɗa bayan annabi ya faɗa, bayan maganar annabi, to wace magana muke so mu laluba kuma dan me aiki da ita? Ta sabon annabi ake bi a bi ta ita ke laluba. Sai yasa yanzu ainihin wato da kuskure da za a gana gabatar da fatawar wasu malamai, tabi'ina, tabi'i tabi'ina, har a tawo ka gana gabatar da wata fatawa ta malaminka, ta sabba yake fara ɗaukowa. Sai yasa da yanzu da buƙatuwar bayan mun gama hadisan annabi, to asaru sahaba za mu zo kuma ci gaba da koyarwa. Yanzu duk inda muka samu wata makaranta malam, aka sauke wani littafi, to kuma maganganun sahabbai za mu ɗauko ingantattu, su ma mu ɗora mu rinka koyarwa don mutane su sani. Dan Allah ana ganewa, an yi littattafai da dama da aka bibi malam maganganun sabon annabi aka fara tacewa. Na farko dai magabata akwai al-musannaf na Ibn Abdurrazzaq da musannaf, an gane ko, na Ibn wa, na Ibn Abi Shayba. Waɗannan wajen sifili 20 20 ne, za su kama maganganun annabi sannan su haɗa kuma da maganganun sahabbai. Albani ya yi takaici kafin ya mutu da ya ce bai samu damar tace shi ba. An gane, ya shiga da maganganun annabi, to kuma yana gama maganganun annabi ko kafin ya gama kuma ya rasu. Kaga dai ba za a fara tace wata magana ba illa ta sayyidina Rasulullahi, tunda an cakuɗa wacce bata inganta ba, an shigar da wacce bata inganta ba, da maganganu da ingantattu da wanda ya za a tace a ware wa mutane, a kusantar da sunnan annabi kusa da al'umma. To har Albani ya mutu abin da yake kenan. Dan haka da zai mutu yayi wasiya, ya ce na yi takaici da ban taɓa littattafan can ba, amma ku daure ya ku bayin Allah ku taɓa su. To an taɓa bayan ya mutu ba. Da Allah ana ganewa, eh, an yi me al'asaru sahiha, wani bawan Allah yayi, ina da sifili biyu a ciki, amma ba mamaki yanzu ya dora. Dan kamar yadda Albani yayi, da ya tashi ta ce sahihan hadisan annabi da ya sa musu silsilatul ahadisu sahiha, ba lokaci guda ya gama ba. Da yayi guda 500 sai ya ce a buga, da yayi guda 500 haka ake yi, dan sai ka mutu malam. An gane, da gaggawa ake aikin alheri. Da yayi 500, to da haka har aka buga akalla sifili bakwai a yanzu. Da ya mutu wajen hadisai 2000 da wani abu, ko 3000 ko 4000 nake ji da wani abu. A yanzu haka wajen 300,000 da wani abu ake sai da ita.
An gane, sanda aka kawo ta 15,000 muka kasa sai. Malam, Allah wadaran talauci. Eh, la'ana Allahu al-faqra, in ji al-Qasim ibn Qasim ko Ibn Qasim a wata rana ya tafi ziyarar iyalansa, malam talauci ya daure shi, malam bai dawo ba. Yana dawowa, ran da ya dawo Imam Malik ya mutu. Tun da ya baro iyalansa ya taho karatu da ya shekara 14 yana karatu a gaban Imam Malik. An gane, sannan sanda ya baro matarsa da ciki, yaro ya ce to ni na tafi neman karatu, mutumin Misra ne, na tafi neman karatu wajen Imam Malik. Sai da ɗansa ya girma ya ce wai ina babana? Ta ce babanka yana Madina. Shine ya taho neman sa, da ya zo ya rungume shi, shine daga nan ya tattara kuma ya ce to bari in je in ziyarce su. To da ya tafi kenan talauci ya riƙe shi. Shine ran da ya dawo ran aka ce maje Imam Malik aka binne shi, ya ce la'ana Allahu al-faqra, sai Allah ya tsine wa talauci. Ya ce walau lal faqru wal adraktu malika, ko ba haka ba ne? Ya ce ba dan talauci ba ne na riske Imam Malik. To shine ya koma ya ɗauki shauran karatun da bai samu ba a wajen Imam Sahnun, shine Mudawwana. Kaga ana karanta Mudawwana, duk fatawa ce zai ce ya Imamu Suhununu, meye ma'anar kaza, meye bayanin kaza? Sai ce Imam Malik ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Dan Allah kuna ganewa da kyau. Wallahi a lokacin 15,000 ta gagara siyarta, 15,000, billahi lazi. Yanzu ga ita 300,000 da wani abu. To amma na sai karamarta, mataninta, ita waccan wacce ya taƙiƙin ne zai ce ma hadisi ga kanikancin da na bi, ga hanyoyin da na bi na fitar da shi ya zama ingantacce, hanyar da ya bi kenan. Da Allah ana ganewa. To daga baya sai aka samu Alu Mashahur, wani ɗalibinsa ne, sai ya ware mana hadisan kawai dan jama'a su ringa karanta, kuma yayi su ala abwabil fiqhiyya. Ita ma tana da kyau, ɗalibin ilimi yana da kyau ya mallake ta, matani ce ita ma aka yi ta ƙaton littafi guda haka, ina fata an gane ko, guda haka aka ringa sai da shi a lokacin 1,000. Sannan ya farfasa ta, ya yi ta ainihin wato balan-balan sifili ɗaiɗai ƙanana. Abin da ya shafi duk sallah sai tattare mana hadisan, abin da ya shafi zakka hadisan zakka, abin da ya shafi hadisan azumi guda 24, guda 24 aka ita ma a gane ko a cikin leda aka yi silinta, ita ma 1,000 na saye ta a wannan lokacin. Da kyar fa muka saya a wannan lokacin ma, Allah da kyar muka saya 1,000 kake a wuka. Allah ya ban iko, ina nan da ita yanzu. Yanzu ina neman hadisan da suke bayani akan sallah, kawai ka je ka ɗauko ƙwaya ɗaya a ciki. Kaga an mana aiki, an kyautata mana mala. Dama wannan ko ka mallaki wancan yana da kyau a ce ka mallaki wannan. To alhamdulillah wannan na mallake ta. A lokacin ina zuwa malam ba a kawo ta da yawa ba, 1,000 dai haka na siya. Ina fata an gane. Na kewa Malam Ali wanda ya rasu, shi ma ya je ya siyo. A yanzu haka ina da ita, a yanzu haka muna da ita a labararin nan tamu ma ta makaranta, tana nan ita ma akwai ta. An gane ko? Kana zuwa duk abin da ya shafi tijara ne, kasuwanci ne, abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi aure, duk hadisan nan ƙoƙarin da yayi sai ya tace mana su a cikin kunzumin can da shi malam bai ba fa. Albani bai ba, shi Albani ƙoƙarin sa ya tace mana kawai ya ce ya inganta, sai ya tattaro mana yayi. To yanzu an yi ainihin wato ma sahha min asari sahaba, shi nake son ji hankalin ma kai shi ma da silsilatul asar sahiha din can, da ma sahha min ashabi min asari sahaba, duk abin da ya inganta da maganganun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan bawan Allah ya ƙoƙari ya inganta mana su, ya bi diddigi, ya fitar da ingantattu, an ware mana su. Su ma a yanzu haka akwai 03. Da Allah ana gane, ba mamaki mutumin ya dora irin waɗannan, yana da kyau mu zo mu ci gaba da su ma koyar da bayan Allah su. Ko don me? Dan duk duniya ba wanda ya sa ban Annabi ilimi bayan Annabi, kuma sun kwashe karatun Annabi. To karatun sa ake fara me? Sai ga wani mutum ya zo ya ba da fatawa, tun wannan fatawar ba daidai bace, sabon Annabi tun sun ba da fatawa akan ta. To magana sabo ya kamata a ɗauko a dora a rinka sanar da al'umma ita. Shine ya ce wa a'amaqu ilman, sun fi kowa ilimi, wa arasahu iqtida'an, wajen kafuwa wajen koyi da Annabi. To ba wanda ya fi su lazamtar koyi ga Annabi. Su ba yau suke koyi ga Annabi ba za su yi ba, ba kuma koyi da Annabi suke a wani ɓangare ba, a wani ɓangare ba su koyi da Annabi kamar yadda muke yanzu. In ka bincika mana, ka zazzage mu, ka zazzage mutum, sai ka ga na rantsa da Allah yadda yake koyi da Annabi kalilan ne, inda ya magardi ne ya daɗi nan yake koyi da Annabi. Amma inda bai magardi ba, bai daɗi ba, san ransa ya hana shi ba Annabi. Sabon Annabi ba sa yin haka. Arasahu, an gane, iqtida'an, sun fi kowa kafuwa wajen koyi da Annabi. An gane, asu da sun fi gaskiyar koyi da Annabi, su da gaske suke.
An gane da kyau ko? Duk inda abin da annabi ya aikata, wallahi sai sun yi, duk wahalarsa. Ana jin dai abin da Ibnu Umar yake faɗe. An zo malam ana matsitsi, ana turereniya, ya je ya tsotsi Hajarul Aswadu. Ko ba haka ba ne? Ko za a farfasa mabaki, farfasa mabaki yake. Ibn Umar wallahi sai ya tsotsi Hajarul Aswadu. Wani ya zo yake cewa yanzu a in zuhimta a kaza, yanzu Ibn Umar sai ka je ka tsotsi Hajarul Aswadi ko da tunzubin ko ana dukan ka ko ana ture ka, ya je da Allah malam ajiye wannan a zahamta ɗinka fil Iraki, daman kai mutumin banza ne, mutumin Iraki ne. Tsare mu wannan tambaya malam, mu masu biyayya ga annabi ne, duk wahala, duk masifa, duk jidali, sai mun ba annabi, sai mun yi koyi da annabi. Haka Ibn Umar ya gaya mai, sai Allah ajiye bid'ar ka a can garin ku, kaji ajiye waɗannan ainihin bidiyoyi naka a can garin ku, sun fi kowa gaskiyar biyayya ga annabi. Aqalluhum takallufan, su mafi kankanta, su ne mafi kankanta wajen kallafa, ba sa kallafa wa kansu abin da Allah bai kallafa musu ba, ba sa ibada wacce annabi bai ce ayi ba, ba sa bid'a, inda ya ce su tsaya nan suke tsayawa. Shine ma'ana aqalluhum takallufan. Idan da dan wani abu da suka kallafa wa kansu a addini, to sun fi kowa ƙarancin kallafa wa kansu abin da Allah bai kallafa musu ba. A rayuwa ce, a rayuwa addini ne, sabon annabi ba sa kallafa wa kansu abin da Allah bai kallafa musu ba. A rayuwa ba sa yi, ba sa kallafa wa kansu abin da Allah bai kallafa musu a addini ba. A addini da abin da inda annabi ya ce tsaya nan za su tsaya. An ce wurin nan yau kai uku da safe, to uku zai, ba zai yi sama da uku ba. Allah ana ganewa yauwa. Kad sabaqu, malam sun rigayi kowa, duk wani wanda yake da wata daraja a wajen Allah sun fi ke daraja, sun rigaya, sun yi gaba. Da wani dalili suka riga kowa, suka fi kowa kima da daraja? Bi suhubati, saboda su ne sabon annabi, sun zauna da annabi, sun sheƙi lumfashin annabi. Wa nusurati, ka san da abin da za suka fi kowa, suka fi mu kima da daraja. Wa nusurati, saboda taimakon annabi da suka yi, su taimakonsa suka yi na me? Mubasharatan, an gane, gaba da gaba tare suka zauna da annabi, suka dafa mar, suka taimaka mar rayuwar addini da rayuwar duniya, suka zauna da shi. Fa haqqaqu, suka tabbatar da biyayya ga annabi, suka tabbatar da taimako ga annabi, suka tabbatar da, an gane ko, duk wani abu na taimakawa addinin Allah sai da suka tabbatar da shi. Zakahumullahu, Allah ya tsarkake su malam. Fashanuhum ala, dan haka sha'anin sabon annabi malam sama yake da na kowa, ɗaukakar su da darajar su sama take da ta kowa. Kai wa zada fadluhum ala jullil mala, falalarsu, falalar sabon annabi tana ta ƙaru, ta ɗoru akan dukkan halittun duniya banda annabawa. Shine ala jullil mala, a gaba ɗayan al'umma, a gaba ɗayan al'ummar annabi Muhammadu, falalarsu ita ce take sama, shine zada, ita take sama da falalar duk wani mai falala, da ɗaukakar duk wani maɗaukaki, da darajar duk wani mai daraja. Don Allah kuna gane karatun? A alahumu, to nan a dunkule ya faɗi mana martabar sabon annabi, yanzu zai ɗau ɗaya bayan ɗaya daga cikinsu. A alahumu ƙadaran, wanda ya fi su daraja a cikinsu kuma gaba ɗaya. A dunkule mun gaya ma martabar su ko mun gaya ma darajar su, to a cikinsu gaba ɗaya wa ya fi su daraja? Wa ajaran, wa ya fi su lada? A sakali mizanan, wa ya fi su nauyin mizani? Idan an je an ɗora mizani, ya fi su lada, ya fi su daraja. Mizaninsa shi yake ɗagawa akan kowane mutum a cikin al'ummar annabi. An gane, shine as-siddiqul akbar. Sai da na Abubakar as-siddiqul akbar kenan, shine wanda yake mai gasgatawa, mai gasgata Allah, mai gasgata annabi. Allah akbar haka ake ce mar. Duk wani wanda ya gasgata Allah bayan annabi, bayan annabawa, an gane, gaba yake da shi, sama yake da shi. Shine ma'anar as-siddiqul akbaru. To ya fi su daraja a cikin sabon annabi kuma gaba ɗaya. In an tambaye ka wane ne ya fi daraja, wa ya fi ɗaukaka a wajen lada, wa ya fi girman lada, shine as-siddiqul akbaru, haka zaka ce. Waye faruquhum? Faruquhum yali, wa yake bin sa daraja da martaba? Shine Faruqu. An gane, sai da na Umarul Faruqu yali, shi yake bin sai da na Abubakar a falala da daraja.
Wa hadha la mujma'u, wannan dukkan wannan magana da na gaya ma, to an haɗa kanta dukkan ainihin jumhurin malamai, jumhurin musulmai malam, an gane, tun daga kan sahabbai har wanda suka biyo bayan su, malam, sun haɗu lada ulus sunnati la yunaza'u, a wajen Ahlus sunna wal jama'a ba a ja, ba a rigima, babu saɓani. Idan an tambaye ka a cikin sabon annabi wa ya fi daraja, sai da Abubakar, daga shi sai wa? Sai da Umaru. To a shauran ne an yi saɓani, amma nan an yi ijma'i, an yi ijma'i malam, an yi ijma'i guda biyun nan duk duniya an yi ijma'i, ba saɓani. An gane, bai ba ruwanka da wani yan shi'a, ina ruwanmu da sabanin yan shi'a? Su suwaye? Tsirari ne su, tsirari ne su kawai za cikin musulmai, tsirari ne su. Da Allah ana gane ma, jumhurin malamai tun da kan sahabbai da wanda suka biyo bayan su an haɗu akan wanda ya fi daraja a cikin al'ummar annabi Muhammad gaba ɗaya sai da na Abubakar Siddiq al-Akbar, daga shi sai wa? Sai Faruku. A ina aka saɓani? Wa yake bin sa a daraja? Wa yake bin Faruku a daraja? Shine ya ce yalihi Usmanu. Anan ne aka yi saɓani, wasu suka ce sai na Usmanu, wasu suka ce sai na Aliyu. Da Allah ana ganewa, nan ba yi ijma'i ba, amma dai a daraja an yi ijma'i a can daga sai na Abubakar sai Umar, su ne hannayen annabi guda biyu, ga dama ga hagu, su ne waziran annabi guda biyu, su ne idanuwan annabi guda biyu, su ne kunnen annabi guda biyu. Haka annabi ya faɗa, wannan nasi ne, haka annabi ya faɗa. Ya ce yanzu da me nake kara kaina? Da dama da hagu ko? Sai na Abubakar da sai na Umaru. Da Allah yana ganewa, amma nan an yi saɓani, mafi yawa sun tafi akan yalihi Usmanu. Wa yake bin sai na Faruku a daraja da ɗaukaka? Sai na Usmanu. Ali sai na Aliyu min ba'dihi, bayan sai na Usmanu. An gane da kyau ko? Awwalu man amana, sai na Ali shine farko wanda ya fara imani qabala rushdihi, tun kafin ya balaga. Kuma a duk duniya suka ce wa ya fara imani da annabi? Suka ce sai na Ali. Ba wani zancen yaro ko ba yaro ba. An gane, kai waɗansu ne suke bambancewa, ya su ce a yara sai na Ali, a manya balagaggu kuma wanda ya manyanta sai na Abubakar. Amma a duk duniya wa ya fara musulunta bayan annabi? Sai da na Aliyu. Qabala rushdihi, saboda me? Shi yana gidan annabi. Da aka aiko annabi, ba wanda annabi ya fara kira, iyalan gidansa ya fara kira zuwa addinin Allah kafin ya fito. Saboda haka sai da Khadija ya ta fara karɓan musulunci, sai wa? Sai da na Ali, sai ƴaƴan annabi gaba ɗaya, su Zainabu duk gaba ɗaya. Yana fitowa, wa ya fara karɓan musulunci? Sai da na Abubakar. Ga gidansa, ga gidansa. Ina fata an gane, daman ga gidansa, ga gidansa, makoci ne, abokinsa ne tun kafin ma a aiko shi. Kullum suna liƙe, kullum suna tare. Ya ce an aiko ne zuwa addinin Allah, ya ce na gamsu, na yadda, na yi imani. Ko ɗar bai ba, ko inda inda bai ba, sai sa ake ce mar as-siddiqul akbar. Da aka taba shi, annabi ya yi ran sai ya ɓaci, ya gigita, ya ce san da fa na kira ku zuwa ga Allah, shine farkon wanda ya fara imani da ni. Dan haka ko kare mun sai na Abubakar, ka ƙara taba mun shi, in ji annabi. Al-khulafa'ur rashidun al-arba'a, su ake ce musu halifofin annabi shiryayyu guda huɗu. Kaji sayyidina Abubakar shi ya fara ko, Sayyidina Umar, sannan sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu. Su ne al-khulafa'ur rashiduna, su ne halifofinsa shiryayyu al-arba'a guda huɗu. Ulul fadali, su ne mabota ulul fada'ili, su ne mabota falala. Kowane ɗaya na cikinsu yana da falala, yana da daraja. Faƙul, ka fada ka ce ma ausa'a, ka ce falalarsa tana da yawa, yawan ta ma na ban mamaki ne. Sai yasa ya ce ma ausa'ahu a nan wajen, ma nan ma ausa'ahu fi'il ta'ajjub ne, fi'ili ne na ban mamaki. Kai, falalarsa tana da yawa, kowane ɗaya daga cikinsu, an gane, ba wanda ba ɗauka an yi tarihi a kansa ba shi kadai. Akwai wanda aka tattare su hudun aka yi tarihi, akwai bayan Allah da suka haka, akwai wanda ya ɗau ɗaya bayan ɗaya ya rinka yin bayani a kansa da falalarsa da darajarsa. Muhammadu bin Muhammadu bin Muhammadu as-Sallabi, kaji sunansa shi duk gaba ɗaya, Muhammadu bin Muhammadu bin Muhammadu as-Sallabi, mutumin kirki ne malam, ka karanta littafansa. Ya ɗau sayyidina Abubakar shi kadai ya yi tarihinsa, kuma kwalkwala ce da shi. An gane da kyau ko? Eh, Kaddafu ne ya fatattaka, dan Libya ne. Ka san Kaddafu mugu ne, kan Kaddafu mugun dan bidiya ne malam, ya karkashe Ahlus sunna, koransa ya yi sa Allah ya wulaƙanta ya kafin ya mutu. Shi ma yara ne suka bindige shi kawai malam, suka ja shi a cikin kwatami. Duk ahlus sunnar ainihin Libya da ya kore su, in bai kore ka bai kashe ka. A lokacin haka ya kore ya fatattakar, shi ne ya tafi sa Madina, a Madina ya rayu. Muhammadu bin Muhammadu bin Muhammadu al-Sallami mutumin Libya ne, an gane, ya ɗau sayyidina Rasulullahi shi kadai yayi littafi a kansa.
Sai ya bi da sayyidina Abubakar, ya bi da Sayyidina Umar, ya bi da sayyidina Usmanu, ya bi da Sayyidina Aliyu. Ka karanta littafinsa. Kar ka ce za ka karanta Abakariyatu Aqad, wannan mugu ne. Ya yi littattafai Abakariyatu Abi Bakrin, Abakariyatu mai Umar, amma da ya zo sai ya ce Hayatu Usmanu, da ya zo sai ya ce Abakariyatu Aliyu. Wai sayyidina Usmanu ba abakari ba ne a wajensa. Shi wannan mugu ne, dan siyasa ne, an gane, malamin adab ne. Kakka karanta littattafansa. Duk wannan muna gaya muku ne dan nasiha, saboda a matsayin ka na sabon ɗalibi kawai duk littafin da gani zaka ɗauka karanta. An gane da kyau ko? Eh, cin mutunci ne da cin zarafi ga sabon annabi in ka karanta waɗancan. Amma wannan zai kwalkwale ma bayani, cikakken bayani. Da Allah ana ganewa, shi na Muhammad bin Muhammad bin Muhammad as-Sallabi. An ba shi ba, ka karanta na professor, an gane ko, me Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka mata alheri. Shi ma ya yi tarihi, ya tace, ya yi tarihin sabon annabin nan guda huɗu, sai na Abubakar, Umar, Usman, Aliyu. Shi ma na samun sa a kasuwa. Da Allah ana ganewa, ya yi takaitattu, ya tace mana tarihinsu, wanda ya fi takaitawa akan na Muhammadu bin Muhammadu bin Muhammadu Sallabi. Dan Allah kuna ganewa, dan shi ya faɗaɗa, shi kuma wannan ya ƙara tace mana namu ne profesa dai, an gane, Dr. Malam Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya ƙara masa imani, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa ilimi mai albarka. Dan Allah kuna ganewa, to shi ma nasa ka karanta, saboda karanta ilimin wannan dole ne yanzu. Ɗaya bayan ɗaya ma za mu zo mu rinka karantar da su inda rai da lafiya. Mun yi a dunkule fadail sahaba, ko na yi shi, na karantar da shi a nan ainihin bakin kasuwa, ko mun soke shi wajen shekara 5 muka yi malam al-musnad ko as-sahihu min fadail sahaba. An gane, littafi ne da ya kawo mana falalar sahabban annabi ingantattu ɗaya bayan ɗaya. Haka muka ringa yi, katon littafi ne, sai da muka shekara 5, wajen 5 muna yi malam. Alhamdulillah mun soke. Za mu zo ɗaya bayan ɗaya mu ɗauka daga sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Usman, Aliyu. Ana ganewa, a nan za mu tsaya. Shi ne ce ma sa'a, ai ma'ana kayi ya mamaki malam na yawan falalar sabon annabi, falalar sabon nan na hulafa'ur rashidun nan tana da yawa. Ka ɗauke su ɗaya bayan ɗaya ka ga falalarsu. Sai mu tsaya a nan. Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu ɗora su waye suka bi su a falala da daraja. Za mu ɗora in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yarda da mu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka biya mana bukatunmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. امين يا رب. امين.